Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Da fatan mun yi sallah lafiya. To Allah ya sake maimaita mana na baɗin baɗaɗa. To barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Wiya na marubuciya Zara Abdul, wato Momin Ahalan. Tare da ni Aisha wacce kuka fi sani da Maman Mufida. Da haka masu sauraro, ku kasance da ni domin jin shi wannan labari na Wiya me ya kunsa. Sannan kuma mun sanya mishi 5,000 a matsayin gasa na wacce take zuwa farko a yin comment a kullum idan mun ɗaura wannan labari. Bayan an kammala labarin gaba ɗaya, za mu duba mu ga wace ce sunan tafi bayyana a comment section a matsayin cewa ita ce tafi yin comment a kullum, ita ce take zuwa ta farko. Da haka masu sauraro, ni ce wanda zan iya ganin wace ce ta zo ta ɗaya, ta biyu, ta uku a cikin wannan. Kada ku gani daga wajenku ba shine zai nuna muku ba, a nan wajenmu nan ne za mu gane asalin wace ce ta zo ta ɗaya. Da fatan kun fahimce ni kuma za ku ba mu haɗin kai. Sannan kuma albishirinku, a yanzu mun ware lokacin zuwan labarin nan, wato wannan labarin namu zai na zuwa ne a kullum ƙarfe 9 na daren Najeriya. Zan yi ƙoƙari wajen ganin cewa a kullum labarin ya zo ƙarfe 9 agogon Najeriya da kuma Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 11 kenan agogon Saudiya. Da fatan hakan ya muku. Wiya kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Haba Wiya, a gaskiya bana jin daɗin rashin jituwa da yake tsakaninki da Usman. Haba, sai ka ce ba ‘'yan uwa ba, kuma komai ya miki sai ki ce sai kin rama? Kar fa ki manta, ke mace ce. Akwai abin da in ya miki wallahi ba za ki iya ramawa ba. Da sauri wacce aka kira da Wiya ta ɗago da manyan idanuwanta sanin ta ce, "What? Wallahi ƙarya ne. Bai isa ya taka ni ya wuce lafiya ƙalau ba. Wallahi ko da ya wuce idan akwai dutse a gabana sai na ɗauka na raka ƙiyarsa da ita. Shi ɗin wa?" Ta faɗa tana murguɗa baki. Ɗayar ta ce, "Kenan ba za ki iya haƙura ki sakar masa igiyan ba?" Wallahi Mahabuba ba zan sake masa ba. In dai ba zai gajiya ba, ni ma ba zan gajiya ba. Mu ci gaba da yi, ni da shi shege kafasa, ɗan halakkum sai yanka. Fentin bedroom ɗina ya je ya kankare min shi. Na rantse da Allah sai na kankare masa fentin motansa. A yau ɗin nan ba sai gobe ba. Kai, yanzun nan ma kuwa. Ta faɗa tana mai gyara zaman ɗan kwalinta. Ta turo shi gaban goshinta, dogon gashinta a kwance har gadon bayanta. Fita ta yi, bata zarce ko ina ba sai kicin. Tana shiga ta samu mama tana girki. Dan sosa kanta ta yi sanan ta ce, "Mama sanin da aiki." A hankali mama ta juyo ta kalle ta sanan ta ce, "Yawwa Rabi'atul Adawiya, ya aka yi ne? Me yake so?" Dan juya manyan idanuwanta Badawiya ta yi, dan Badawiya ba dai ido ba. Sanan ta ce, "Ba komai mama, dama Usman ne ya aiko ni wai na kai masa wuƙa." "Wuƙa kuma?" Mama ta tambayi Badawiya. Ta ce, "Eh mama, wuƙa." "To, me Usman kuma zai yi da wuƙa?" "Ni ma ban sani ba mama, bari in kai masa wuƙan." Ta faɗa tana zaro wuƙan. Ta zo fita ne suka yi karo da Mahabuba. Harara wuya ta sakar mata, alamun kar ta kuskura ta gaya mama wani abu. Badawiya tana fita bata zarce ko ina ba sai parking space. Motocin Usman guda biyu, ɗayan kam sabuwa ce madal ko hawanta bai yi ba. Gashi Usman yana son motar nan sosai. Haka Badawiya ta gyara tsayuwanta, tana harare-harare gefe da gefe. Nan ta sa wuƙan nan ta hau ɓamɓare fentin motar. Sai ta ɓamɓare shi tas kafin ta ajiye masa wuƙar a ƙarƙashin motar ta kakkaɓe hannunta. Cikin gidan ta koma tana raira waƙarta cike da farin ciki. Usman ne tsaye a jikin madubi yana waya da budurwarsa yana cewa, "Eh wallahi, baby, kin ga motan kuwa? Wallahi ƙarshe ce. Ta haɗu iya haɗuwa. Shi yasa na ce babu inda zan je da ita. Har sai kin dawo, ke ce zan fara hawa na zo ki ganta. Yanzu haka ma na gama shiryawa. Ba nan da minti 30, insha Allahu za ki ganni a gate ɗin gidanku." Yana gama faɗin hakan ya ajiye wayar. Turare ya ɗauka ya feshe jikinsa da shi. Ya sha shaddansa kalan motansa. Zai je ne ya burge budurwansa.
Ga Badawiya kuma ta kankare masa motan tas. Yana fitowa compound na gidan ya doshi parking space. Yana zuwa ya ja ya tsaya turus yana bin motan da kallo. Hulan da yake hannunsa yana gyarawa, nan ya sake ta ta faɗi ƙasa. Da ƙarfi ya furta, "Mudi!" A haukace mai gadi ya fito yana cewa, "Yallaɓai Usman, lafiya kuwa?" Kai mahaukacin ina ne da kake tambaya ta lafiya? Ina lafiya a nan? Waye min wannan aikin? Mudi ya daga kansa sama yana nazari, can ya ce, "Ai kuwa ba da jimawa ba, na ga Badawiya da wuƙa a hannunta tayo nan. Na ɗauka ma wajen ka za ta je ko kai ka aike ta." Badawiya, Badawiya. Usman ya faɗa kamar zai yi kuka. Wannan yarinya ta zama masa ulsa wallahi. Yau za ta ci ubanta. Ya wuce fu ya yi cikin gida. A matuƙar fusace, Usman ya shigo cikin falon ko sallama ya kasa yi. Bai iske kowa a falon ba sai Mahabuba, wacce ta ƙurawa TV ido tana kallon tashin Arewa 24 suna maimaicin daɗin kowa. Tsawa ya daka wa Mahabuba. "Ke! Ke! Mahabuba! Ina yar iskan yarinyar nan take?" A razane Mahabuba ta miƙe tsaye, jikinta yana rawa, tana bin Usman da kallo duk ta ruɗe. Gani na jijiyoyin jikinsa suka mimmiƙe cikin ɓacin rai. Kasa magana Mahabuba ta yi. "Ba da ke nake magana ba kam? Ko so kike sai na fara cin ubanki kafin ita?" Da sauri Mahabuba ta hau girgiza kanta alamun a'a. Mama ce ta fito daga cikin kicin tana faɗin, "Usman, lafiya kuwa? Ya ji muryanka yana tashi haka." Usman da hawaye ya gama cika masa idanu. Dan tun da wuya take masa barna da rashin albarka, ba ta masa abin da ya masa zafi kamar wannan ba. Mai da hawayensa yayi cikin tsananin ɓacin rai ya kalli mama. Murya yana rawa ya fara magana. "Mama, Badawiya, sabuwar motata. Mama kina gani ko hawanta ban taɓa yi ba. Amma mama, yau gashi Badawiya ta sa wuƙa, ta kankare min motata tas. Kuma yanzu zan fita da motar, akan yanzun nan zan fita da motar." Hawayen da yake makalewa ne suka gangaro, yayi saurin maidawa. Rike baki mama ta yi tana salati cike da takaicin halin Badawiya da kuma hali irin nasu na rashin jituwa da Usman. Su kenan kullum cikin rikici, na yau daban na gobe daban, kullum cikin kes. Yanzu iskancin Badawiya har ya kai ta kankare maka mota? Sabuwar motar? Nan fa ta shigo ta same ni a kicin tana cewa ka aike ta ta ɗauko maka wuƙa. Ashe rashin mutunci ta je ta yi maka? Kuma don iskanci sabuwar motar taka za ta kankare maka? To je ka tana ɗakin ta. Ka ci ubanta kafin Goggo ta dawo. Ai kuwa fu Usman yayi hanyar ɗakin wuya. Mahabuba ta gwalo ido ta kalli mama ta ce, "Mama, ba ki tunanin ya mata illa yadda ransa yake ɓaci ɗin nan?" To Mahabuba ba ita ce ta jawo kanta ba? Ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke doka. In ba iskanci ba, Badawiya ta raina Usman. Yadda kika san sa'anta haka ta maida shi. Yau ko sa'anta ne, ai ta shafa wa kanta lafiya ta girmama sa a matsayinta na mace shi kuma namiji. Amma ina sai gasa da shi ta saka a gaba. Goggo kuma ta ɗaure mata gindi. To ina kuwa zan iya, wallahi na gaji, ya jibgi banza kawai. Nan da shigo kicin ta samu hannu miyar da wukan, wai ya aike ta. Ashe tana can tana shuka mishi tsiya ne, wallahi ya kakkarya ta. Mama ta faɗa tana shigewa ɗakin ta. Mahabuba ta numfasa tare da dafe ƙirjinta tana zaro ido ta ce, Ni kan ba ruwana, ‘yar kallo ce. Nan na ce miki ki haƙura ki ƙyale sa, ki sakar masa igiya, amma kin ce sam. Don haka inda rabon fuskan ki za a kankare da wannan wuƙan, ni kan nawa ido ne. Ta koma ta zauna ta ci gaba da kallonta. Badawiya na tsaye a tsakiyar ɗaki, ta sanya riga da wando, ga earpiece ta sanya a kunnenta, ta ƙure bolum. Waƙar Dumi a Duyu ta saka, don waƙar yana mata daɗi sosai. Sai tiƙar rawa take yi, idonta a lumshe, hankalinta kwance. Duk da wani gefe na zuciyanta na zulumin idan Usman ya ga abin da ta yi masa, sunanta sori. Amma da ƙarfin gwiwan cewa idan ya mata wallahi sai ta rama, ko da sama da ƙasa za su haɗe ni sai ta rama. Wani ɓangare na zuciyanta ne ya ɗauke mata wannan fargaban wanda take yi. Da wannan tunani ta canja kayanta, ta sanya kiɗa ta haurawa. Kuma uwa uba, Goggo za ta iya hana sa dukanta, duk da ba lalle ba ne ba ya hannu wajen jibganta kamar jakarsa. Usman na banko ƙofa nan ya iske ta tana rawa. Wani mugun bakin ciki ne ya haɗiye. Jar uba, amma wannan yarinya ba ta da mutunci. Dan iskanci da reni ta kankare min motata, amma saboda ta shahara ta dawo ɗaki tana rawa? Hankalinta ligib ta lafta min tsiya? Ni kuma da zan fita har anko na yi da sabuwar motata akan zan je wajen bebi na ta gani a 49. Bakin ciki da tashin hankali salon bebin nawa ta ɗauke ni a matsayin maƙaryaci. Amma ita tana nan tana shashewa cikin nishaɗi. To wallahi yanzun nan zan casa ki da kyau da kyau. Yana gama faɗin haka ya sa hannu ya fisko earpiece ɗinta ya tsinka. Ya wacce wayan hannunta ya rusa ta akan tiles. Wiya bata gama tantance abin da Usman yake mata ba. A zafafe ya sa hannu ya ɗauke ta da mari. Ai kuwa sai ta ga gilmawan taurari. Bata farfaɗo ba ya sake ɗauke ta da wata. Wanda sai da ya sanya Wiya ta buge kanta da bango. Tsananin azaba ya sa Wiya Batiran kanta suka ɗauke tare da wargajewa. Kafin ta samu ta tattaro su su kawo caji. Usman ya figi hannunta, ya hau janta sai ka ce kayan wanki ya fita da ita. Mahabuba tana ganin yadda Usman ya fisgi Wiya, ya fita da ita sai ka ce yana fisgar kaza ta ce, "Tabɗijan, Allah ya sa kar Goggo ta dawo ta same ka kana jan wuya haka. Na rantse da Allah da yau babu wanda zai sha ruwa a gidan nan bille ya ci abinci." Nan ta koma ta zauna. Usman har jikin mota ya ja Wiya ya sake wurga ta, sai da kanta ya sake buguwa da jikin motan. Nan da nan Wiya ta saki ƙara na azaba. Kwalawa Mudi kira Usman yayi ya ce, "Mudi, kawo min farin kujera na zauna." Da gudu Mudi ya kawo masa kujeran. Ya zauna yana wurga Wiya wani irin kallo mai cike da tsana da kuma jin haushi, kamar yadda ita ma take wurga masa wannan kallon tsanan. Idan baki daina kallo na da wa'innan aljanun idanun naki ba, wallahi idan na tashi sai na kwakule su don ubanki. Kuma ki sa aniya, ki maida mun fentin mota na a cikin minti 5 kacal. Idan ba haka ba, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Idan kuma kin ce ƙarya ne, ki tsaya har lokacin da na ɗiba miki ya cika, za ki ga yadda zan yi da ke, shegiya mai siffan 'yan ruwa. Duk da azaban da Wuya take ji a kanta, na buguwa da bango da kuma jikin mota, ba shi hana ta jin kalaman Usman daki-daki ba. A wahalce ta juya da manyan idanuwanta sanin ta ce, "A dai rinka gyara kalamai, don mutum da ya san bakina ba shiru yake yi ba. Ka daina cewa don ubana zalla, da ma kana faɗin don ubanmu ne da yafi. Zancen kuma na gyara maka fentin motarka bai taso ba, idan kuma haka ne, na ji zan gyara a minti 5 ɗin. Amma kai ma ka je ka gyara min fentin bedroom ɗina a cikin minti 5. Don ka san mun san halin junanmu, ba mu yadda wasan ya tashi a 1-0. Don haka ka gyara min, ni ma in gyara maka. In kuwa ba haka ba, wannan budurwar taka mai kama da siffan agwagi, babu ita babu ganin sabuwar mo." Bata idasa magananta ba, Usman ya sake wanke ta da wani mari har sai da bakinta ya fashe. Ihu da kuka take son yi, amma ina ta kasa, saboda marin da ya mata yanzu ya shige mata baki sosai. Dan sun kuyar da kansa Usman yayi, ya hango wukar nan wanda ta kankare masa mota da shi. Ɗauko wukar yayi sannan ya ce, "Oho, ƙaramin mara kunya, saboda ke tatacciya ce da kike kankare min mota sai kika ajiye min wukan a ƙasan mota. Za ki fara gyara mun ne ko sai na fara kankare miki fuskarki da wannan wukan?" Ya faɗa yana damƙo gashin kanta, ta da nuna mata wannan wukan a saitin fuskanta. Daidai nan aka buɗe wa Goggo gate. Da ƙarfi Goggo ta saki salati, ganin Usman shaƙe da Wuya, ga wuƙa yana nuna mata shi. Har tuntuɓe Goggo take yi wajen tahowa. Wuya na ganin Goggo ta ɓare baki ta saka kuka. Goggo na zuwa ta sa hannu ta biski da Wuya daga hannun Usman, tana wurga masa kallon nan na yau za ku ga tashin hankali. Ta ci gaba da zabga salati tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usmanu, me zan gani haka? Kashe ta kake so ka yi? Eh, lallai abin ya girma. Ashe tsanin da kake wa Rabi'atu har ya kai haka? Har ya kai ka ɗauki wuƙa kana shirin ka kashe ta? Ni a tunanina ko wani ka gani yayi wa Rabi'atu kallon banza a waje, za ka ɗauki mataki sai inda ƙarfinka ya ƙare. Amma ina, yau kai ne dukanta, gobe zaginta, gata ka fasa mata baki, citta ka shure ta, yau kuma ga wuƙa kana shirin ka yanka ta domin ka kashe ta. To bari in kira ubannin naku yanzu nan su zo, don wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba, ya isa haka." Goggo ta sa hannu a cikin lalitanta ta ɗauko ‘yar wayanta Nokia ta miƙa wa Wiya. "Ungo Rabi'atu, kira min Balarabe da Hashimu yanzun nan." Hannu Wiya ta miƙa tana gunjin kuka tana wurga Usman harara, ta hau neman layin iyayen nata. Baba Usman bai ɗauka ba sai mahaifinta. Yana ɗagawa ta miƙa wa Goggo. Goggo ta karɓa ta saka a kunninta. Bata jira Hashimu ya fara magana ba ta katse shi. "Hashimu, duk abin da kuke yi ku bari yanzu yanzun nan ku dawo gida. Ina Balarabe?" Baba Hashimu ya sauke ajiyan zuciya a ransa ya ce, Duk yanda aka yi an taɓa Goggo Badawiya. Goggo, lafiya kuwa? Lokacin tashin mu a kasuwa fa bai yi ba, me ya faru?" Ya Rasulullahi mai dubun daraja, yau na ga ikon Allah, me yasa a yi tuwo ba gari? Yanzu Hashimu, matsayina ya fara raguwa, har zan ce ku zo gida, amma ka tsaya kana kawo min kabli da badi? To gidanku ne ya kama da wuta. Subhanallahi, ya haƙuri Goggo, ga munan zuwa. Goggo bata iya ba su amsa ba, ta miƙa Badariya wayar. "Rabi'atu, ingo, karɓa ki kashe." Usman na tsaye ya zuba sarautan Allah ido, domin ya ga wani irin tashin hankali Goggo za ta musu yau akan Badawiya, sai ka ce ita kaɗai ce a cikin gidan. Suna nan a tsaye daga Usman har Goggo da Badawiya. Ba jimawa sosai suka ji hon. Da gudu Mudi ya je ya buɗe gate ɗin yana faɗi a ransa, "Tabɗi, yau akwai jaraba kenan, an taɓo shalelin Goggo." Bayan Mudi ya buɗe wasu baba gate, aka yi fakin suka fito. Ganin yadda mahaifiyar tasu take tsaye cike da jaraba, ta riƙe hannun Badawiya wacce take ta faman kuka tana matsar ƙwalla. Usman kuwa takaici ne 10 da 20 suka haɗe masa yana jira ya ga ikon Allah. Shi aka yi wa laifi, aka yi mai barna, yana so ya yi hukunci.
Amma da shike Goggo ta ɗaure Badariya gindi, shi yasa take jin daɗin masa rashin albarka. Da sassarfa su baba suka ƙaraso. Alhaji Hashimu mahaifin Badawiya ya kalli Goggo ya ce, "Ya salam, Goggo, me ya faru haka?" "Oh, ikon Allah mai sa a yi tuwo ba gari. Yanzu kai Balarabe, baka ga yadda fuskan Badawiya ya koma ba? Yarinya ta koma kamar wacce samu hatsari da jirgin sama? Wannan yaro naka akwai mugu. A da na ɗauka, ƙiyayya wanda Usman yake wa Rabi'atu bai yi wayo ba. Ashe har ya girma, ya fara tatata har ya fara gudu da ƙafafunsa. To bana gida na je anguwa. Na dawo na iske Usmanu da wuka a hannunsa yana shirin kashe Badawiya." Alhaji Hashimu mahaifin Badawiya ya ce, "Haba Goggo, ta yaya Usman zai kashe Badawiya? ‘Yar uwarsa ce fa." Ya Rasulullahi mai dubun daraja, yau na ga ikon Allah me sa a yi tuwo ba gari. Hashimu, kana nufin na yi ƙarya kenan? Goggo ta fashe da kuka, ta kunce zaninta tana share hawaye. Alhaji Balarabe mahaifin Usman wanda ransa ya ɓaci, ya juya ga Usman wanda ya saki baki yana kallon Goggo da Badawiya. "Usman, me ya haɗa ka da wuya da har zaka nuna mata wuƙa?" Cikin tsawa Babu Larabe ya yi magana. Usman da ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci ya ma kasa baiwa mahaifin nasa amsa. Illa jin da yake yi kamar ya saka hannu ya shaƙo wuya har sai ya kai ta lahira kafin ya sake ta. Ga wani sabon zazzafan ƙiyayya wanda ya ɗarsu a zuciyarsa. Yana tunanin kalan arnan dukan da zai yi mata idan ya cafke ta. Ita ma wuya tunani take yi na kalan rashin mutunci wanda za ta yi masa. Yanda ya buga mata kanta da bango, ga kuma maruka wanda ya shirara mata shi. Ya tsinka mata earpiece ɗinta, ga kuma wayanta wanda ya rutsa da ƙasa, wanda take da yaƙini wayan ta fashe. Babu Larabe ne ya daka Usman tsawa. "Ba da kai nake yi ba ne ba?" "A'a, dan Allah yaya ka yi masa a hankali. Badawiya ma fa ba kan wallasa bace ba. Goggo ba ta jin magana, ta raina Usman sai ka ce wani sa'anta." Ya Rasulullahi mai dubun daraja, yau na ga ikon Allah. Hashimu, wallahi da ba don ba ko? Sai ta yi shiru tana share hawayenta. Baba Hashimu ne ya kalli Badawiya, sannan ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, me ya haɗa ki da yayanki Usman?" Shiru wuya ta yi, ta ƙi magana tana shigewa bayan Goggo. Mamu ce ta fito a fat ɗinta jin hayaniya na tashi. Mamu ita ce mahaifiyar Usman. Mahabuba ma tana jin hayaniya ta leƙo ta ga su Goggo ta ce, "Tab ijan, lalle yau akwai tashin tashina. Mama, mama, mama!" Ta kwala kiran sunan mama. Mama ta fito tana faɗin, "Lafiya kuma Mahabuba wannan kira haka?" "Ina kuwa lafiya mama? Goggo ta dawo yanzun nan. Yanzu na leƙa na ganta a tsaye har da su baba. Yanzu ma haka na ga mamu ta fito a side ɗinta." Zara ido mama ta yi sanan ta ce, "Yau mun boni, na rasa matsalan Usman da Badawiya wallahi." Tana gama faɗi ta fice ita ma. Tana zuwa ta samu Usman yana maida wa mahaifinsa cewa Badawiya ce ta kankare masa sabuwar motansa wanda ko hawanta bai taɓa yi ba. Carab Badawiya ta ce, "Ai kai ka fara, kai me yasa ka fara kankare min fentin ɗaki na?" Mama ta ce, "Na shiga uku. Yanzu Badawiya akan fentin ɗakin ki za ki kama ki kankare masa sabuwar motansa, kin kyauta kenan? Da motarsa da ɗakin kwananki ɗaya suke ne? Dan Allah Goggo, ki daina bin bayan ƙarya. Wallahi shi yasa wuya ta raina Usman." "Dalla rufe min baki," cewar Goggo tana kallon mama. "Dama ke kamar hama, na jima da sanin cewa ba kya ƙaunar Badawiya. Ba san da kike yi ba, sai ka ce ba ke kika haife ta ba. To za mu tattara kayanmu, za mu bar muku gidan naku. Komai ku ce Badawiya, komai Badawiya don kun tsane ta?" Nan su baba suka hau ba Goggo haƙuri. Sannan Baba Balarabe ya rufe Usman da faɗa. Ran Usman ya ɓaci sosai. Ya juya idanunsa jazir ya kuma faɗinsa. Ya ɗauko makullin motansa ya zo gaban Goggo sannan ya ce, "Sai ki farin ciki yanzu ni na bar muku gidan." Ya kalli Mudi ya ce ya buɗe masa gate. Ya shiga ɗayan motar tasa ya kunna ta. Goggo ta saki baki tana kallon Usman. Ya ja mota ya fice a gidan. Nan jarabarta ya dawo kansu mama. "Ya Rasulillahi, yanzu kuna gani ya fice a gidan nan ba ku hana sa ba? Ke kama wallahi sunanki muna uwa ba dai uwa ba." Tana yi da mamu mahaifiyar Usman, wanda ita kuma tsananin takaici ya hana ta magana. Ga wani tsanan wuya wanda take ji yana zagaye jijiyoyinta, ta juya ta bar wajen. Goggo ta kalli su baba sanin ta ce, "Yawon duniya, in dai na ɗa namiji ne watakila da riba. Rabi'atu, taho mu je ciki." Ta ja Badawiya suka yi hanyar fat ɗinta. Su baba kuwa cike da jimami suka sake fita. Oh, su Goggo gwamnati. To fa. To, Usman da ya ce ya bar musu gida, ko ina zai je, ohon masa, amma dai dole za mu bibi bayan shi domin mu ga ina zai je. Ko mecece ta haddaso wannan gabar tasu da kuma ɗaukan fansa? To, ku dai biyo ni a cikin wannan labari namu domin jin yadda za ta kaya tsakanin Usmanu da kuma wuyan Goggo.
Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta gindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba. Sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba, kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Ban ga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.